Idan ka raina inda kake, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ba tare da ya kalli Maryam ba ya ce, "Rauda, a jiya na ɗaura miki aure." Ba Rauda da Maryam ba. Aisha kanta sai da ta hantsila daga kan kujera ta yani tsugunne ta miƙe da mungun gudu ta ƙaraso wajen iyayen nata da Rauda da ta sadda kanta a ƙasa. Ba wanda ya fahimci halin da take ciki. Maryama cikin tashin hankali ta ce, "Aure, aure fa ka ce malam. Kana cikin hayyacinka kuwa? Ka ko san abin da kake faɗa? Wa ka aura wa ‘yata? Wallahi tallahi baka isa ba malam. Wallahi baka isa ba. A me ka ɗauke ni? Na ɗauki cikin 'yar na reni abina na sha wahalar kayana ka tashi ka nuna min iyakata don baƙar zuciya irin taka? Don anty ta yi maganar nan ne za ka wani biye mata? A yanzu da muke murnar Allah ya ɓullo mana hanyar da za mu ci mai daɗi ne ka yi min wannan ɗanyen aikin?" Ɗago da kansa ya yi ya ce, "Ki sassauta muryarki Maryama. Ki daina yi min ihu a kaina." Aisha ta yi saurin zubewa a ƙasa ta ce, "Abba, amma ai ban da ni ka ɗaura wa auren ko Abba?" Da kallon tausayin halayenta ya bi ta. Ya so a ce a jiya ta samu wanda ya taya ta ko da mai hucewa ne da ya ɗaura mata shi. Ita ma cikin kakkausar murya ya ce da ita, "Ba ki samu mai so ba amma da zarar na samu ke ma zan aura miki." "Malam wallahi baka isa ba. Haka kake so 'ya'yan nawa su ma ka kai su gidan da har sai fatar su ta dawo kalar tawa don wahala? Mai na kashe maka da har ya jaza min wannan wulaƙancin malam? Me na yi maka a duniya da zafi haka? Wallahi sai ya sake ta ko ɗan gidan uban wane ne." Su duka ba su ga lokacin da ya miƙe ba, har ya kawo wajen Maryam da take tijara tamkar za ta daku da shi. Ya aikata mata abin da bai taɓa yi ba, abin da ba ta taɓa kawowa a ranta zai aikata mata ba, abin da ya girgiza 'ya'yansu su kansu suka yi mutuwar tsaye. Domin Rauda kanta sai da ta miƙe tsaye jin saukar marin da malam ya sharara wa Maryama. Yatsansa manuniya ya nuno mata, ya kaɗa kai ya fice. Bayan ya dungura wa Rauda akwati a kusanta ya fice kwata-kwata a gidan. A hankali Maryama ta silale hannunta dafe da kuncinta ta haɗe bayanta da garu, wanda a daidai lokacin da gudu suka ruƙurƙume ta kowacce ta saki kuka. Aisha na borin faɗin kar ta bari ita ma ya aura mata wani bayan ga wanda take so kamar ta mutu. Rauda kuwa kukan abin da ya sallamo rayuwarta da irin yadda fitintunu ke ɓullowa tsakanin iyayenta da tausayin mamanta, don ta san aurensa da abbanta ba na duka ba ne, auren soyayya ne, aure ne na haƙuri. Amma tun da yau har ya yi duka tabbas ya daki gawa ne, don mai rai ya ji tsoro. Tsoronsa da tsoron hukuncinsa suka cika mata zuciya. Da tambayar shin wane ne mahaifinta ya aura mata. Maryama kuwa ta kasa lallashin 'ya'yanta. Tashin hankalin da take ciki ya girmami tunaninta. Har ma ta nemi hawayenta ta ji su a kafe. Zuciyarta ce ke mugun buga mata. Tana yi mata sama da ƙasa. Numfashinta yana fita da gaggawa. Muryar tana rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kai malam wajen da ya taɓa lafiyar jikina." Saurin ɗago 'ya'yan nata ta yi daga jikinta murya a matuƙar raunane ta ce, "Aisha, Rauda, malam dukana ne ya yi?" Aisha ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Mama wallahi Abba ya canza. Abban mu mai haƙuri yau har da duka. Mama ni dai kar ya yi min aure da kowa har ni ma wannan 'yar uwar taki ta jawo min mama. Ni Alhaji Sudais nake so, kuma da shi zan rayu." Sai a wannan lokacin kuka ya zo wa Maryama. Ta ɗago hannunta na hagu wanda ta dafa kuncin nata da shi ta ce, "A nan ya dake ni, a nan ya mare ni, bai taɓa yi min haka ba. Ya kasance mai haƙuri da ɗaukar shirmena. Ba zan iya tunkararsa da wannan maganganun ba. Ni kaina a yanzu wallahil azum tsoronsa nake." Cike da mamaki suke bin ta da kallo. Daman mamansu na tsoron abbansu haka amma take shagalinta? Ko dai tana amfani da irin yadda baya iya yi mata komai ne take taka rawar ta ba kiɗa. Hannayensu ta kamo ta fi ba da hankalinta ga Rauda ta ce, "Yau zan ba ku tarihin rayuwarmu. Da farko Alhaji baya so na ko kaɗan. Ni na yi ta yin naci har ya saurare ni. Na taso a gidanmu mu biyu mata ni da anty, sai namiji guda Musbahu. Mun kasance." Ta kwashe labarin rayuwarsu da yadda ta fara son Malam Ahmad da irin wahalar da suka sha, da irin gatan da Malam ya yi masu. Bayan rasuwarsa irin neman da Malam ya rinƙa yi don kar na shiga wahala kar na sha wuya. A haka har na haife ku. Daga baya ya dawo faskare. Malam bai taɓa ko da wasa da fuskata ba.
Ya kasance mai haƙuri da ni. Raudat, na ji haushin hukuncin da Malam ya ɗauka a kanki, amma a yanzu ni da kaina neman kaina nake. Ki yi haƙuri, idan ya sauko daga fushin nan da ya tafi, sai mu tattauna. Na tabbata zai warware miki auren nan. Mama ni fa? Muryar Aisha ta katse mahaifiyarsu wacce jikinta har ya ɗauki zafi. Ta kasa yarda da hannun Malam ne ya kawo jikinta da niyyar faɗa. Ta ce, sai mu yi fatan Allah ya sanyaya masa zuciyarsa, kar ya yi miki ke ma. Rauda kam a daskare take ta faɗa cikin tunani. Labarin iyayenta ya burge ta, sannan sun ba ta tausayi. Daman iyayen mamanta da ransu, sannan masu kuɗi ne suka yi watsi da ita, don kawai ta auri talaka. O duniya, ina za ki da mu? A yanzu kawai idan baka da shi ba lallai ne a ganka da daraja ba. Ta kalli mahaifiyarsu da ke rarrashin Aisha, a ƙasan zuciyarta take ayyana, to ko don mama ta fito daga tsatson masu kuɗi ne ya sa ta daina ganin ƙoƙarin Abba a kansu, ko shi ya sa ya kasance ta raina inda take. To amma ai idan ka raina inda kake, inda za ka ya raina ka. Wannan gidan kaɗai rufin asiri ne, domin mutane da yawa suna mararin ganinsu a irin wannan gida. Za ka ga mai arzikin yana bin gidajen haya. Rauda, kar ki saka abin nan a ranki kin ji, kar ya dawo ya haddasa miki cuta. Daman ba gama warkewa kika yi ba. Insha Allahu Malam zai saurare ni. Me kake so duniya ta ɗauke ka? Ya kake so a ɗauki lamarin? Haba Sudais, bayan ka san irin yadda sunanka ya fice a Najeriya, a gidan nan waye bai tako ya zo don yi maka ta'aziyyar rashin matarka ba? Amma a ce ko addu'ar arba'in ba a yi ba ka shigo min maganar ka yi aure. Mahaifiyar Sudais ce ke faɗa tun kafin ƙarfinta. Bayan Humaira ta suma sun yayyafa mata ruwa ta farfaɗo tana rusa kuka. Gefe guda kuwa Auta ce ta yi tsuru-tsuru. Sai Hajiya Kaka da mahaifin Sudais. Amma kai yaron nan, mai ya kai ka aikata irin haka a ƙasarmu ta Hausa? Bayan ka san duniya da ƙin gaskiya ba ka gudun a yi maka wata fassarar daban. Hajiya Kaka ta furta haka tana lalubo haɓarta. Humaira ta ce, mai na yi maka Alhaji? Mai na tsare maka? Yanzu duk kukan da ka sha da rashin bacci da sauke gadon ɗakin ka don matarka ta rasu, amma ka je ka ƙara aure da wurin nan haka. Ta juya wurin Momi ta ce, Momi, mutuwa zan yi nima. Wallahi Momi ina jin zafi a zuciyata. Mai na yi masa da zafi haka? Wa na kashe masa? Ni dai ba zan iya zama da shi ba, ba zan iya zama da kishiya ba, sai dai ya sake ni. Momi ta kamo Humaira ta shiga rarrashinta ta ce, kar ki furta haka, kar ki faɗi haka Humaira. Ba dai ke ba zai saka, sai dai ya saki ita yarinyar da ya auren. Wannan wani irin tashin hankali ne. Kuma kai da kanka Daddy ka je kai gaba wurin ɗaurin auren. Ba zai yiwu ba. Ya jaza min zagi a cikin gari. To kin zaɓi fushin Allah kenan akan zagin cikin gari. Dadi ya furta da kakkausar murya. Ke yanzu daman faɗan naki don kar a zage ki a duniya ne? Duk iliminki? Ku dai mata idan abu ya shafi kishiya ne ba za ku yi masa kyakkyawan zato ba. Shi dai aure rai ne da shi kuma lokaci ne. Hajiya ai kin gane. Shi yake ɗaure masa yana rashin mutuncinsa. Ki duba fa ki gani Hajiya, Momi ta ƙarashe tana ƙara zabga wasu da sarara. Hajiya ta tsuke ɗan bakinta ta rabga tagumi hannu bibbiyu. Ita kam bata san mai za ta ce ba, ko yanda za ta kashe wutar nan ba. Tabbas, ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya halasta. Duniya ba a iya mata. Duk irin ƙoƙarinka na ka iya mata za ka gaza ne. Auta ta ɗago kanta ta shagwaɓe fuska ta ce, Momi please ki yi haƙuri a bar maganar haka. Momi ta hayayyaƙo mata ta ce, Auta ƙaniyarki. Na ce ƙaniyarki. Ke tashi ki ba mutane waje. An ƙi a yi haƙurin. Sudais da ke zaune saman kafet ya ƙura wa waje ɗaya ido. Duk wannan hayagagar da ake bai furta uffam ba. Ya yi gum tamkar ma ba da shi ake yi ba. Ta kuma juyowa wajensa ta ce, kai ba za ka yi min magana ba, ka bar ni na yi ta yawan magana kenan. Sudais ya ɗago idanuwansa ya sauke a kan mahaifiyarsa. Murya a cunkushe ya ce, ki yi haƙuri Momi, ki yi haƙuri. Daga shi bai kuma furta komai ba. Ita kanta sai ta rage faɗan, amma Hulera sai rusasa kuka take yi. Tamkar ranta zai fita tana rantse-rantse. Hajiya Kaka ce ta matso kusa da shi ta kamo hannunsa ta ce, tashi mu tafi, mu je ka kwanta ka huta. Miƙewa ya da hanzarinsa ya shige gaba. Daman abin da yake jira kenan, wanda zai fitar da shi daga gaban mahaifiyarsa a wannan lokacin. Suna fitowa ya ɗaga ƙafa ya shiga sauri don barin wajen. Hajiya Kaka ta ce, kai ya haka, ka tsaya ni mana, ka tsaya, ka san fa tsoron hanyar nan nake.
Ga nisan tsiya ga shiru tamkar kushewa. Me ke damun ka haka ne? Ɗan dakatawa ya juyo wannan tsohuwar na son ta haddasa masa ciwon kai. A ɗan kufule ya ce, "Dabaibayi na yi miki ne? Ki ɗaga ƙafarki ko na yi tafiyata. Abin da zai kama ki ya kama ki a hanyar." Hajiya Kaka ta ja ta tsaya ta riƙe haɓarta ta ce, "Iye ka ji ɗan nema. Ai ni ba makauniya ba ce, Allah na tuba ni muna 'yan mata ƙawance fa nai da ina kika fito faɗa ina za ki faɗa, me kike faɗa? Ni har ka gwada min ƙarfi? Kai ɗin ƙarfi ne da kai don kana ganin ka jibgege sai shegen tsayi da jiki. A tunaninka za ka iya tsare min wani abin ne? Soloɓiyo kawai. Sudais ya girgiza kai ya kwafa ya gaba abinsa ya bar ta a nan. Shiru tai ta jima tana waige-waige. Can ta juya tana tafe tana faɗa tamkar ta ari baki. Ta koma ɓangaren su Momi wanda tana shiga Humaira na fitowa. Ta yi tamkar ta bangaje ta ta fice. Yana zuwa rigarsa kawai ya iya cirewa ya kwanta rigingine ya zuba wa silin ido. Humaira ce ta shigo ba ko sallama ta ja ta tsaya tana cika tana batsewa. Ta kasa ci gaba da zuba rashin mutuncinta kamar yadda ta fara a wajen su Momi. Baya ya juya mata ya ja bargo ya rufe jikinsa, ya shiga tunanin abin da yake ciki. Shi sai ma yake jin baya zumuɗin auren nan a yanzu. Ko don ya ji halayen mahaifiyarta ne? O duniya! Yana mamakin irin yadda mutane son kuɗi ya rufe musu ido. Asuba ta gari angon Rauda. Yanda ta ga rana haka ta ga dare. Malam Ahmad bai kwana cikin gida ba, sam bai ko leƙo su ba har garin Allah ya waye. Motsin 'ya'yanta suna shiga wanka ya saka ta miƙewa don ɗora musu zazafe. Tana faman hasa wutar ya shigo da sallama ciki-ciki. Da sauri ta miƙe ta amsa ta shiga gaishe shi, amma ya tamkar bai ganta ba. Ya ja ya tsaya ƙofar ɗakin su Rauda ya kirayi sunanta. Da sauri ta amsa ta zumbula hijabinta ta fito, ta duƙa tana gaishe shi. Yanayinta yake karantawa. Kafin ya sauke ajiyar zuciya, a sake ya amsa mata tamkar ba abin da ya faru ya ce, "Akwati da na baki jiya su ne suturun da mijinki ya umarta da ki dawo sakawa. Sannan ya ce akwai takarda a ciki. Sai maganar zuwa aiki ya ce akwai waya a cikin akwatin. Idan kin ɗauka za ki ga sunan ɗaya a ciki sai ki kirayi lambar ya kai ki wajen aiki ya dawo da ke." Kanta a ƙasa take ɗan ɗaga wa mahaifinta har ya gama ya ce Allah ya yi miki albarka. Ya juya ya bar ta nan tsugunne ya fice a gidan ya bar Maryama baki buɗe. Ta shiga tambayar kanta. Kai malam fushin nasa har ya kai haka? Raudat kuwa ta shiga wani hali. A ƙasan zuciyarta take tambayar kanta. Wannan shi kuwa wane ne? Yaya sunansa? A ina yake? Anya ko zai yi adalci a rayuwa? Ya ba zai zo ya isar mata da saƙo ba sai dai ya aiko mata da mahaifinta. Komawa ta yi ɗakinta ta zauna ta jawo akwatin ta buɗe. Ɗaɗɗagawa ta shiga yi cike da al'ajabin wannan lamari. Dogayen hijabai ne da dogayen riguna baƙaƙe ƙirin, ba komai a jikinsu. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.